Shine muna haɗowa mu hudun nan kawai muna gangarwa, kawai suka buɗe mana wuta. Suna harbin mu, suna harbin haka. Shine na ɗaya duk wanda suke kusa da ni guda uku ɗin nan sun zube ƙasa ne kawai. To shine da haka kawai ka shi mai harbin ni na tashi da gudu na je na bi shi. Tukun. Shine suka tashi da gudu, suka ruga da gudu, na bi su da gudu kenan, suka dargaje a can, suka tafi suka samu sauran suka tsere. Shi ke yace jama'a ku zo bi su da Allah.
Aka ce to ke ma mu je waje, aka tafi da ita. Sannan sai aka zo ɗakin wani gurgu, cikin wani gurgu yana kwance da wani wanda yake da ƙawahu a kwance. Sai gurgu ya ɗauki mayafin sai ya lulluɓe shi da mayafin. Sai aka ce da gurgu ya sako, yana sakowa ban san gurgu ba ne, sai suka ga kafar shi duk gurgu ne da an shanye mishi ƙawahu. Bayan sun ga cewa wannan ƙawahu shanye ne, sai wani ɗan Fulani ya ce mishi ya tashi ya koma, ba za a tafi da shi ba. Sai aka bar gurgun a gari. Bayan an bar wannan gurgu a gari har an Mu muna yaro bori ne gidan na magaji. Su yan bindigan nan sun zo ƙarfe 12:42 na dare suka zo ranar Juma'a. Suna shigowa ta farko suka tsaya wani gida na tsallaken hanya. Sai suka fara magana cewa yau sun shigo gidan na magaji, za su ɗauki duk wanda suke so, duk wanda aka ɗauko aka kawo sai a sa shi a layi. Kan hanya akan wani sokawai daidai wata bishi, yanda duk wanda ya fito zai ga. Sai suka fara shiga gida. Da suka shiga wani gida, gida na farko kafin a zo gindin wata bishiya, sai suka tarar da wani mutumi, yayanmu ne. Da suka tarar da shi sai suka ce ina matarka? Sai ya ce ba ta nan. Sai suka maɗe shi, sai suka ce tashi mu tafi. Sai ya tashi ya bi su. Sai suka shiga ɗakin yashi ta farko, sai suka shiga ɗakin ta, suka ce ina mijinki? Sai ta ce ni ba ni da miji, ga babana nan, wannan shine babana. Ya suka ce to ke ma mu je waje. Aka ce bayan an ƙyale shi kenan, sai aka shiga gurin wata matanmu, sai aka fito da ita, aka ce ina mijinki? Ta ce bai nan. Sai aka ce to tashi mu tafi. Sai aka tashe ta ita ma aka fito da ita, aka bar ɗan yaron ta a gado. Da aka bar wannan yaro a gado, aka kamo ta aka taho da ita. Cikin ikon nan an sa su a layi su 10, matasa guda shida, mata guda uku. Sannan aka ƙara ɗauko wani namiji, aka cika mutane na 10.
To sun
Sannan an sa su a wannan.
Kamar da suna ɗauke da wasu makamai ne a hannunsu?
Suna ɗauke da makamai, kowane da makamai shi.
Wanne irin makamai suke riƙe da su?
Eh?
Wanne irin makamai suka ɗauka?
Suna riƙe da bindigu, waɗansu kuma suna tare da sandunansu.
Na'am, sun ɗauki kimanin mutum nawa kika ce, mutum 10?
Aka ɗauka a cikin gidan ba?
Eh. Wa iya gida ɗaya ne suka ɗau mutum. To bayan nan fa akwai wasu gidajen da suka ɗauki waɗansu mutanen?
Ba a ɗauki, sun zo da wasu mutanen dama, su ma sun zo da wasu mutanen a ɗaɗɗaure.
Daga wani wurin kenan. To ya aka yi daga baya an ce mutanen garinku sun yi kukan kura, sun je sun anso waɗanda aka ɗauka.
To sai wani mutumi, bayan an gama sa mutanen a layi, sai wani mutumi shi ne ya fara ihu. Dama mu da an yi ihu to kowa zai fito.
Na'am.
Ana yin wannan ihu sai maza kowa ya fito. Aka ci gaba da bin mutanen nan a haka, suna harbi, ana bin su, suna harbi, ana bin su. Ta wurin wannan harbi ne duk wanda aka ji aka tarar da shi a kwato shi a dawo da shi. Haka har aka kai lokacin da suka harbi wannan mutumi a bakin hanya, suka kashe shi. Ko da suka kashe shi sai aka aje shi a gefe, aka ci gaba da bin su. Sai da aka yi nisa aka anso wata mai ciki, ita ce ƙarshe aka anso ta a bakin hanya. Aka dawo ita, sannan sai aka ɗauko su a mota aka taho da su gida, aka zo aka aje wannan gawa. Aka anso wata mai ciki, ita ce ƙarshe aka anso ta a bakin hanya. Aka dawo ita, sannan sai aka ɗauko su a mota aka taho da su gida, aka zo aka aje wannan gawa.
To ita ma mai cikin an ce akwai wani abin da suka ɗiba suka bata hannunta wanda ya sa ba a samun su in an bi su. Me za ki ce game da wannan?
Eh, tabbas a cikin gida suka ebi ƙasa suka bata, suka ce ta rinci.
Ƙasar gidan ce ko da ƙasar suka zo a hannunsu?
Tsakar gidan, ƙasar cikin gidan ce aka iba aka bata, aka ce gashi ta rintsi, idan ta sake ta zubar da ita za su kashe ta.
Na'am, daga nan sai me ya faru?
Daga nan da ta riƙe wannan ƙasa, ba ta ko saki wannan ƙasa ba sai lokacin da aka gamu da sojoji da ita, sannan suka ce kawo ajiyar da aka baki. Sai ta ɗauki wannan ƙasa sai ta miƙa musu, suka ce da baki ba da ƙasar nan ba da sai mun kashe. Da ita, sannan suka ce kawo ajiyar da aka baki. Sai ta ɗauki wannan ƙasa sai ta miƙa musu, suka ce da baki ba da ƙasar nan ba da sai mun kashe.
Gaskiya lokacin da abin da ya faru, mu dai muna fatar a garinmu kenan ba.
Eh.
Sai ruwan sama ya taso. Muna shiga gida wajen misalin ƙarfe 1.
Eh.
Yawon shi kenan kuma muna shiga gidan nan kawai suka iso gidan. Sun zo sun fara bubbuge kofofi haka dai, suna abin suna kwasar jama'a haka. To shi da suka ebi jama'a nan haka, lokacin suke suna yi kawai sai muka fito mu kuma. Shine suka fara yin harbi haka suna ihu. Dole suka gani za su harbe shi.
Na'am, eh.
Shi kenan sai muka tasa su. Tun a nan gidan ma muka fara ansar mutum biyu kenan.
To tun ma kafin su bar wurin.
Tun kafin su bar garin, ai a guje ma suka bari, dan dai wasu da suka yi ba sun ɗanyi gaba da wasu ne kawai.
To su sun zo kan ababen hawa ne ko a ƙasa suka zo?
A ƙasa ne suka zo. Sun ebi mana mutane za su kusan 10 fa.
Idan sun ɗebi mutane, ɗaure su suke su sanya su gaba ko dai kawai sa su gaba za a ce su ta tafiya?
Suna ɗaure masa haruruwa ne su ta kura su kamar da ake kura shanu, suna dukan jama'a suna kura.
To Allah ya rufe asiri. To dama sun saba kawo hari wannan garin naku ko wannan ne karo na farko?
Gaskiya tun da muke garinmu ba a taɓa kawo mana hari irin wannan ba kwata-kwata kenan. To mu ne muka ruga da gudu muka tafi, a guje muka je ainihin hanyar su kenan.
Eh. Kun yi tafiya ta kai ta tsawon minti nawa ko kuma kilomita nawa kafin ku cin musu?
Gaskiya ko tsawon kilomita 10 ba zai yi ba ma.
To kun yi kusan kafin tsawon
Lokacin da mun tsallaka ɗaya laban ishe suna nan suna kallon mu kenan.
Na eh.
Sun bar sauran jama'a a can a baya, masu bindigun sun tsaya sun yi abun nan sun yi kenan ba.
Eh.
Shine muna haɗowa mu hudun nan kawai muna gangarwa kawai suka buɗe mana wuta. Shine muna haɗowa mu hudun nan kawai muna gangarwa kawai suka buɗe mana wuta.
Eh.
Suna harbin mu suna harbin haka, shine na ɗaya duk wanda suke kusa da ni guda uku ɗin nan sun zube ƙasa ne kawai.
Eh.
To shine da haka kawai ka shi mai harbin ni na tashi da gudu na je na bi shi.
Eh.
Tukun. Shi ne suka tashi da gudu suka ruga da gudu na bi su da gudu kenan suka dargaje a can suka tafi suka samu sauran suka tsere. Shi ke ya ce jama'a ku zo bis da Allah, saboda maganar tsoro ne ya fice kawai. Mun riga mun sadaukar da ranmu ai dai ayi kawai.
Yes. A daidai wannan wurin ne kenan aka samu nasarar ceto duka sauran mutanen tunda su sun tsere.
Eh, sun tafi da mutum biyu. Shi ne da ma'aikatan abin nan tsaro kenan da suka zo muka ce to su kewaya da motar su can su je wani guri su datse, in suka tsaya nan suna nan za su same su.
Masha Allah.
Shi da suka hau wajen suka je kawai suna tsaye nan sun abu su.
Eh.
Zuwa can kawai ga sun iso sun same su kawai a nan.
Sai suka
Eh, nan suka nemi su harbe su ma bindigan tasu ma bata daga ba lokacin jami'an tsaron haka dai sai wani guda ɗaya dai ta yi ta tashi daga nan suka tarwace.
O su jami'an tsaron da. Na'am.
To shi ne a haka ɗin kawai guda biyun da suka je da sunan su ne aka anshe su a kan gurin ya suka samu cikin mota suka dawo da su gida kenan.